Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na huɗu. Shiru na yi ina tunanin me hakan ke nufi da yake ambatar sunana. Ganin zan ɗaura wa kaina ciwon kai, na yi watsi da lamarin kuma ba na jin zan je gaishe shi. Domin shi ne mutum na farko da ya ci min mutunci mafi muni a rayuwa. ‘Yan lesbian fa ya kira ni. Ni Batul da nake ɓata lokaci wurin nema masa shiriya, amma shi ne Salim zai kira ni da kalmar. Ji dai tamkar yanzu yake ambatan kalmar saboda amsa kowar da nake jiyowa cikin kunnuwana. Na kulle idanuwa ina hasko tashin hankalin da yake ciki. Murmushi na saki. Na gode Allah da ka cika min burina. Kamar yadda jiya ya saka ni kuka, gashi yau yayi mafiyinsa. Na furta zuciyata wasai. Yau ma da wuri na zo ofis domin akwai aikin da nake son kammalawa kafin 9:30, saboda zan gana da wasu 'yan kasuwa masu son zuba jari a kamfanin. Misalin 11 daidai muka kammala suka tafi. Na samu dama haɗa tea domin sai lokacin zan yi breakfast. Na zauna saman sofa ina sha tare da farfesun kayan ciki wanda Momi ta aiko Abdul ya kawo min. Saboda ta san ina son kayan ciki, gashi ban samu tsayawa na ci ba. Na kammala kenan mami ta shigo. Na tashi da sauri ina sunne kai. Na amshi bag ɗin hannunta da wasu fayil. Ina kwana, mami? Lafiya lau daughter, ya aikin? Alhamdulillah. Masha Allah. Na baki da baƙi ko? Ba komai mami, mun gama ai, bayanan na tura miki ma. Okay, thank you. Bayan na ajiye mata kayan zan fice. Dawo ki zauna, in ji dalilin zuwa dawo ki zauna. Na ji dalilin ƙin zuwa duba Salim da kika yi. Ta umarce ni. Sosa hanci ne tare da zama domin ba zan iya musu da ita ba kamar yadda ba zan yi da momina ba. Ehem, ina sauraron ki, daughter. I'm sorry to say, mami. Wallahi mutuncinsa ya zube min domin shine mutum ɗaya tak da ya taɓa jifa na da kalma mafi muni. ‘Yan lesbian fa ya kira ni, mami. Shin ta yaya zan je duba lafiyarsa? Sai hawaye ya soma zubo min, kukan da ban yi jiya ba. Shine na soma rerawa gaban mami, lamarin da ya dagula wa Hajiya Zulfa lissafi kenan. Stop crying, Batul. Na san bai kyauta ba, amma na so ki zo duba sa don maida masa da aniyarsa. In har hakan kike so da ni mami, to in na tashi ofis zan je. Ai sun wuce wurin magani da mamansa. Na so ta bari in kai shi asibiti mai kyau a duba shi, amma ta dage wai ciwonsa ba na asibiti ba ne. Shiru na yi tare da yi masa addu'a a zuci. Amshi, ta miƙo min envelope. Na amsa ina kallon ta domin jin ƙarin bayani. Ta murmusa kaɗan. Kalli eyeball ɗin mai kukan jin daɗi kawai. Murmushi ne na sunne kai. Ki ajiye, idan Allah ya bawa Salim lafiya ya dawo bakin aiki ki bashi. Takardar sallama daga aiki ne. A razane na miƙe, bakina na rawa. Don girman Allah mami, ki ƙyale sa, me ya miki da zafi? Tana latsa system ta amsa. Alƙawari muka yi da shi cewa duk idan na kuma ƙara kama shi da laifin ciwo ma'aikaci na zarafi, ko da kuwa cikin masinja da masu gadi ne a bakin zamansa a kamfani. To jiya ya zage ki, ya jefe ki da mummunan kalma, sannan ya nemi ƙulla miki ƙazafin sata. Sata kuma mami? Yes. In ki manta kalamansa na jiya, to ni ban manta ba. Domin na yi bincike a kai na gano maƙudan kuɗaɗe ne ya tsara fitarsa zuwa akawun ɗin sirri kuma ɗauke da sa hannunki, ta yadda idan an zo bincike ki rasa mafita, wanda hakan zai kawo amshin muƙamin da kike kai ko kuma kora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi dai ta maimaitawa, zufa na tsatsafowa ta dukkan gaɓoɓin gashin jikina. Na yadda Salim goyon sheɗan ne. Na furta a cikin raina. Relax daughter. Ki gode wa Allah da ya hana ki damar saka hannu jiya. Sannan tun a jiya na gano dukkan bayanan shi, shi yasa na ce na so mu yi maganar a hanya, sai na bari na kuma samun evidence. Ai kam cikin surutansa ya yi ta tona wa kansa asiri a gaban likitan da ke duba shi tare da mamansa. Alhamdulillah. Na furta cikin ɗaga hannaye na sama. Bakinsa Salim ba daughter, mission ne mai fuska biyu. Sannan shi ne ya kora min son ya bar ƙasar nan domin kawai tara abin haram ba mai sanya masa idanu. Ya soma cin zarafin duk wanda ke da gaskiya a kamfanin tare da koran min customers. Ni ina sani amma na nuna ban gani ba. Har sai da na lura da mun soma asara sannan na taka masa birki tare da alƙawarin koransa idan na kuma kama shi da aikata hakan. Don haka ina so ki bashi takardar da hannunki domin nuna masa matsayinki da ke da shi da yake adawa ya wuce inda yake zato a gare ni da masana'antar mu. Mami, da kin yi masa afuwa a karo na biyu please. Na gama yanke hukunci, Batul. Don haka I don't want argument.
Tam shi kenan mami, amma ban ji daɗi ba da a dalilin na zai rasa aikinsa. Son ya ce min yana nan tafe. Ta canza topic ɗin domin kawo ƙarshen zancen. Ok, na amsa a taƙaice. Ba za ki tambaye ni ko yaushe zai dawo ba? Kawar da kai ne ina matsa hannayena, ban ce ƙala ba. Nan da 6 months ya ce zai dawo, zuwa lokacin ya kammala course ɗin akan kasuwanci. Domin idan ya dawo taimaka min saboda ya san mugun halin Salim. Masha Allah, ki ce za mu yi baƙon arziki. Yadda kamfaninmu zai kere sa'a a cikin garin Kaduna da kewayenta. Ai daughter, tun zuwan ke kera sa'a ta fannoni da dama. Hakika ina alfahari da samun ki. Allahumma ya baki miji na gari. Amin. Na amsa ina kulle fuskata. Ranar tare da mami na yi ne domin a ofis ɗinta na gabatar da aikina. Muna hira tana ta bani ilimomi na rayuwar duniya tare da hanyar kaucewa faɗawa ruɗin zamani. Gaskiya mami uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Sosai nake kallon ɗabi'unta tamkar momina. Yau ma ni na kai ta gida amma ban shiga ciki ba saboda gudun samun go-slow irin na jiya. Sanda na isa gida ban samu mami ba. Na yi mamaki domin na san kafin ƙarfe 4 take baro ofis, 4 a gida ke yi mata. Cike da zancen zuci na biya na haye sama. Alaƙata da momi mai girma ne domin duk inda za ta biya takan kira ni ta sanar da ni. Shi yasa na shiga damuwa. Zama ne jiki a sake, na tuɓe zan shiga wanka, phone ɗina ta yi ƙara. Ganin sunan momi ne hanzarin ɗauka, jiki na rawa. Ki ce Sadiq ya kawo ki gidan Kubra yanzu, ta haihu ɗiya mace. Hamdala ga Allah ne sannan na saki ihun murna da hanzari ta datse kira. Wanka na shige na shirya duk a gaggauce. Ina fitowa na tadda yayin Sadiq da Fauza suna magana kamar munafukai. Murmushi ne na nufa hanyar fita falon ina cewa, Momi ta ce ka kai ni gidan Mum Sara. Baki san Daddy ya dawo ba ne? Da sauri na juyo. Kai haba, ina wasa da ke kenan? Wato ga sa'in kiɗin nan ko ya miki ƙarya. Ni ban ce haka ba, daga tambaya sai sababi. Zan ci ƙani yake Batul, domin kin san ba mai tare miki a gidan nan. Shiru na masa domin na lura hannunsa na ƙaiƙayi. Hanyar da zai sada ni da falon Daddy na bi, to sai ki samu dawowa don ya fita. Juyawa ne muka haɗa ido da Fauza tana min dariya a tsinke. Na wulla mata harara. ‘Yar wahala kawai. Na furta a raina tare da ficewa ina yaba jarabawar yayi Sadiq. A hanya muna tafiya suna jefa wa juna murmushin ƙauna. Fatan alkhairi ne musu amma sam ban ga sun dace da juna ba. Saboda zafi da zafi ne zai haɗu wuri ɗaya. Fauza fushi, yayi Sadiq sababi. Muna isa gidan daidai su da suna isowa tare da mutanen main house ɗinsu. Ƙin fitowa ne saboda ganin sun tsaya. Ina kallon Fauza da yayi Sadiq suna gaisawa. Sai da duk suka shige ciki sannan na fito na nufi wurin swimming pool. Ina zama na tsinkayi maganarsa. Na zama dodo shi yasa kika kasa fitowa kada in cinye ki? Da ido na bisa ban ce komai ba. Zama yi gefe na. Batul, me aibin Sudais da kika zaɓi wulaƙanta shi bayan ya gama sanar da dangi tare da abokanansa cewa ke ce matar da zai aura? Ban wulaƙanta ka ba, gaskiya na faɗa maka. Yanzu ba zan gaji. Ban wulaƙanta ka ba, gaskiya na faɗa ma. Ba zan gaji da sake maimaitawa ba. Don girman Allah ka yi haƙuri, Batul ba yanzu za ta yi aure ba. Maza da lamuransu ba sa gabana. Ina yi maka fatan samun wacce ta fi ni a komai, tare da fatan samun zuri'a ɗayyiba. Hannayensa ya zube saman kafaɗuna, ya jijjiga da ƙarfi. Na kalle shi da sauri, idanuwansa sun canza kala. Na ture hannayen tare da miƙewa. Ba zato ya finciko ni ya matse a cik nasa. Ni kaina na sha mamakin ƙarfin da na samu na ƙwace jikina. Ina jifa shi da kallon tsana, domin shi ne namiji na farko da ya soma rungume ni bayan 'yan uwana na jini. Nuna shi ne cikin kakkausar murya na ce, ina ganin mutuncin ka Sudais, amma kana dab da sanyawa ya zube. Allah duk ran da ka ƙara taɓa min jiki sai na shayar da kai madaran mamaki. Wallahi madaran mamaki nake son sha Batul, I'm waiting you. Ya matso zai sake rungume ni, na juya da sauri na bar wurin. Ya biyo ni cikin sassarfa. Ganin haka na kwasa da gudu saboda na fahimci so yake yi ya haɗa da danginsa. Adamawa. Zaune take saman cushion na alfarma sai jijjiga ƙafafuwa take cike da masifa. Hajiya Hafsat kenan, mahaifiya ga Mahmud, mijin managarciyar mata ma. Abida, Abida, na'am Umma, Abida, na'am, Abida, na'am Umma. How many times did I call you? Three times. To ina baki umarni da kakkausar murya. Daga yau kada ki sake kwanciya aure da Mahmud har abada.
A razane ta ɗago tana kallon dattijuwar wacce za ta ba wa 60 years baya. Yes, abin da nake so da ke kenan, kuma ya zame miki wajibi ki aikata shi idan kina son kanki da lafiya. Ko zan iya sanin dalilin aikata hakan a gare mu, Umma? Ta furta cikin shashshekar kuka. Mari ta sauke mata a fuska, ta yi hanzarin miƙewa tsaye saboda azabar zafi. Ga amsar tambayar kenan. Ga amsar tambayar kenan. Mai ya banza da wofi. To ba ganin kin lashe wa ɗana kurwa. Bai ganin kowa da bashi sai ke. To na kurwar ya fi ƙarfin ki. Aniya ki tabi ki ɗiyan masu arzikin haram. Kuka Abida ta fashe da shi mai cin rai. Fice ma a falo, kuma idan har kika sake kwanciyar aure da ɗana, wutar jahannama. Allah ya isa ban yafe miki ba. Ko ganin gabanta ba ta yi ta fito a falon, saboda kalaman Umma sun fi marin da ta zabga mata zafi. Duhu take gani ba na wasa ba. A haka ta shige bathroom ɗinta tallafa da kumatunta. Zama ta bakin gado, hawaye wani na korar wani. Me laifina don ina son ɗanta? Me laifina don na zaɓe shi a matsayin abokin rayuwana? Me laifin tarayyarmu wanda shine maƙasudin auren? Me ya haddasa irin wannan zaman a gidan aurena? Shin wai meye mafitar lamuran nan ne, Abida? Haƙuri shine mafita, my honey. Na gaji, wallahi na gaji da jin kalmar nan hubbi. Don girman Allah ka sake ni na koma cikin gatana domin shine mafita. Ba zan iya ba, honey. Ina son ki, don haka ba wanda ya isa ya raba mu sai mutuwa. Kuka ta kuma fashewa da shi cikin rashin mafita. Ya iso gaban ta ya ware hannaye zai rungume ta, ta zame tana girgiza mishi kai. No hubby, Umma ta ja min Allah ya isa har da wutar jahannama idan na kuma kwanciya aure da kai, kuma na san hugging bai wadatar da kai. Kuma na san hugging baya wadatar da kai, don haka ka sake ni please. Umma ce ta yi waɗannan kalaman? Da kai ta amsa tana ci gaba da kuka. A fusace ya juya zai fice, ta daka tsalle kamar mai cikakken lafiya. Ƙofar ta rufe, ta murzaki ta zare. Ta jingina jikin ƙofar tana sauke numfashi. Alamun asman tana barazanar motsawa. Idanunta yake kallo ganin sun kumbura har da shaidan yatsun gefen kumatunta. Magana ta yi dawo da shi tunanin da ya faɗa. Uwa abar girmamawa ce. Bai kamata ta dalili na za ku yi ta samun matsala ba. Abin da ya fi kawai mu rabu tunda kaga babu rabon haihuwa a tsakaninmu. Balle a ce ko dan shi zan yi ta haƙurin zama da kai. Ok, da hakan kika fake kike ikirarin mu rabu? Ko shi yasa duk in kika samu ciki sai kin zubar? Kin sa ina ta asarar ƴar ɗina don rashin tsoron Allah? Idanu waje take girgiza masa kai alamun a'a. Kallon da ya sauke mata sai da ta zame ƙasa tana ɗaga masa hannu alamun roƙo. Bel ɗin wandonsa ya soma zarewa yana cewa, yanzu nan zan kuma yi miki wani cikin da za ki haihu. In ya so kya zauna domin ɗa ko ɗiyarmu, tunda rashin siyasa kike ikirarin in sake ki. Jikinta na rawa ta ce, please Mahmud, ka ga ban da lafiya, wallahi ban warke ba, ba zan iya ɗaukar lamarin ba. Duk magiyar ta iska ke wucewa, dan Mahmud sai da ya tabbatar da ya jiga ta. Ya samu gamsuwar da ke da tabbacin yayi da shi mai kyau, sannan ya sarara gami da zare jikinsa. Ya tsallake ya barta tana kuka mara sauti. Tana zuba ƙafafuwanta ƙasan bed ɗin ta soma kwara amai ta baki ta hanci. Ya shigo ya dube ta ba ɗigon tausayi domin idan ya fushi fita hayyacinsa yake yi. Alamun ƙyar ɗina ya da suke nan. Kuma wallahi kika sake zuba min da gudan jini na ban yafe miki ba. Numfashinta ne ya sama alamun ta samu attack sanadin jin shigar kalamansa na ƙarshe a kunnuwanta. Duhu ta soma gani kafin haske ya wadaci ganinta. Domin da ta ji cikin tafin hannunta yasa ta zuba masa idanuwa. Yana da durƙushe kan kinan nasa ya kwantar da kai gefe yayin da hannunsa ke sauke da nata. Bacci yake amma da gani ba cikin nutsuwa yayi ba domin sai ajiyar zuciya yake saki. Murmushi ta saki tare da zare hannunta. Ya farka a firgice. Ganinta jingine da gado ya hayo ya haɗe ta da allon gadon ya matse yana sauke mata sumba ta ko'ina faɗi yake. I love you, you are my everything honey. Forgive me, ba zan ƙara saka ki kuka ba. Cikin fitan numfashi da ƙyar saboda matsan da yi mata ce, ka daina zargina akan zub da sanyin idaniyarmu. Ɓacin rai ne honey, wallahi bana zargin ki. Na san daga Allah ne all miscarriage ɗin da kike samu. Kuma muna roƙon sa bai manta da mu ba. Zai kawo mana tallafi soon. Za mu samu ɗiyoyinmu. Thank you for trusting me, hubby. I love you. I love you too, sweetie. Sumba ta sauke masa a wuya ya ja numfashi. Ya sake ta ya kwanta saman laps nata. Yana kallon cikin idanuwanta. Ban yi wanka ba hubby. Ta furta cikin cool voice. Oh, Murnar ganin ki cikin lafiya ya mantar da ni komai. Amma ba ni 5 minutes. Ya saka mata kiss a lips ɗinta ya fice da sauri. Sake jingina ta idanuwanta lumshe. Muna son juna matsananci, amma san Ummu ta kasa fahimta. Shin wai daga ina matsalar take? To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.